Ga 'yan kasuwa waɗanda suke so a tallata musu hajojinsu a wannan tasha tamu, za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar wayar da kuke gani. Ba iya nan muka tsaya ba, ga masu buƙatar invitation card, wato ma'ana katin gayyata na biki ko suna ko taro, ko kuma wanda yake so a haɗa mai banner ko flyer ta kasuwancinsa, zai iya tuntuɓar mu shi ma ta wannan lambar wayar. Hausawa na cewa mai talla a kullum shi ke da riba. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Yawon sallar Hajiya Iya, kashi na 17 na marubuciya Amira Adam. Hajiya Iya hararar wasa ta watsa wa Khalid ta ce, "Me yasa baka biyo ni har nan neman nawa ba? Ka bar ubanka yake ta zarya." Ta ci gaba da cewa, "Ke kuma jaruma, ke kuma ja'ira, ina nan har sai na ga aurenki da 'ya'yanki. Ke ni nan sai na mammaka miki ganye idan kika haihu ma ƙarewa." Juya kai gefe Fatima ta cikin wasa ta ce, "Cap, lallai ma Hajiya Iya da kanki za ki ji ko da ruwan zafi." Musa ne ya katse musu hirarsu cikin girmamawa ya ce, "Alhaji, ku shiga daga rumfa mana, ga tabarma ku zauna." Guri suka nema suka zauna. Larai matar Musa ta kawo musu ruwa mai sanyi na cikin randa suka sha sosai suna santin sanyinsa. Hirar shi ta ɓarke a tsakaninsu, ana ta hirar yaushe gamo. Hajiya Iya tana kusa da Alhaji Habibu, ta riƙe hannunsa gam kamar wanda zai gudu ko zai ƙwace ko za a ƙwace shi. Sun shafe kusan awa guda suna hira. Daga ƙarshe Alhaji Habibu ya nemi keɓewa da Malam Musa. Ɗakinsa Musa ya ja shi, suna shiga ɗakin Alhaji Habibu ya ce, "Malam Musa, na gode ƙwarai da irin taimakon da abin da ka min. Duk faɗin duniya bani da sama da mahaifiyata. Ina ƙaunar Hajiya Iya, zan iya rabuwa da kowa da komai a kanta. Bani da wani abu da zan saka maka da shi sai godiya. Da Allah ka yi haƙuri da wannan." Kuɗi ne 'yan dubu-dubu bandar biyu Alhaji Habibu ya jawo hannun Malam Musa ya sa masa a ciki. Kamar a mafarki Malam Musa ya zura wa kuɗin idanu yana kallo. Don murna fashewa ya da kuka yana kamo ƙafar Alhaji Habibu yana zabga masa godiya. Alhaji Habibu hannu ya sa ya ɗago shi sannan ya ce, "Haba Malam Musa, me na tsugunawa? Sam ni ba na son irin haka. Kuma abu na gaba, ba na son idan mun fita ka ce wani daga cikinsu na baka wani abu." Jan majina ya sharce hawaye cikin hawaye yana amsawa da Alhaji Habibu. Bayan Alhaji Habibu ya dawo gurin Hajiya Iya, kallonta ya ce, "Hajiya, kin gama da komai, za mu iya wucewa?" Cikin murmushi Hajiya Iya ta ce, "Na gama komai Habibu na, yau sai gida. Ke Fatima, tsallaka ga jakata can ki je ki ɗauko min." Hajiya Iya kuɗi ta ɗebo masu yawa ta bawa Larai, sai zabga godiya take. Fitowa suka yi ƙofar gida, duk maƙota sun yi carko-carko suna leƙen su. Alhaji Habibu ya kalli Yusuf ya ce, "Samari, kai da baba ya sunan garin da kuke? Sai mu sauke ku." Yusuf ne ya fara magana, "Ni dai a Kurna nake baba, kuma ban san a ina yake ba." Kallonsa Alhaji Habibu ya alamar yana son jin ta bakinsa. Ɗan tsoho kallon Hajiya Iya yayi ya saki wani malalacin murmushi sannan ya ce, "Dama dai so nake. Jira nake in fayyace maka duk abin da yake faruwa ko kuma ban samu lokaci ba shi yasa ban maka maganar ba." Da mamaki Alhaji Habibu ya kalli ɗan tsoho ya ce, "To baba, lafiya dai ko?" Ya ce, "Dama ta ranar da muka haɗu da Hadiza ta Allah ya dasa min wani abu a zuciyata. Na yi ƙoƙarin fahimtar da ita amma kamar ta min mummunar fahimta. So nake na aure ta mu yi zaman mu cikin lumana da kwanciyar hankali." Khalid, Fatima, Kairat da Yusuf dariya suka fara har da riƙe ciki, Kairat saboda dariya har da hawaye. Alhaji Habibu murmushi ya dan dama tun zuwansa ya fahimci wannan batun daga gurin ɗan tsoho, amma ya basar tsohon ya ba shi dariya sosai saboda da alama irin rigimammun tsofaffin nan ne, kuma shi ɗan tsoho zuciyarsa ɗaya ya yi maganar. Alhaji Habibu tunowa ya yi da bayan rasuwar mahaifinsa zawarawa sun yi ta kawo Hajiya Iya ta yi tun ma da ƙuruciyarta, amma babu wanda ta ba fuska bari yanzu da ta tsufa ya so tunowa ya aƙalla mahaifinsa zai samu shekara sama da 50 da rasuwa.
Da irin gwagwarmayar da Hajiya Iya ta sha a kansa, nan da nan ƙaunar mahaifiyar tasa ta ƙara ratsa jinin jikinsa. Ɗan tsoho ne ya katse masa shirin da Alhaji Habibu ya ce, "Ɗana Habubu, kai kai shiru baka ce komai ba." Wani murmushi Alhaji Habibu ya ƙara yi a karo na biyu ganin yadda ɗan tsohon ya hakikance, ya ce, "To baba, magana ai ba a gurina take ba, tana wajen Hajiya Iya, sai abin da ta ce." Ya ƙarasa maganar yana kallon Hajiya Iya da ta cika taifan. Hajiya yana kallon Habibu ta fara faɗa, "Kai Habibu, ka fita idona na rufe, ka raba ni da wannan maganar mara kan gado. Idan ba haka ba ranka zai ɓaci. Ba na son shashanci da ƙuruciya. Da ƙuruciya ta ma ban ƙara wani auren ba sai yanzu da giji ta zo, to idan ka kuma sako ni cikin wannan maganar zan ɓata maka rai." "Ai dama Hajiya Iya na fi so ne ya ji ta bakin ki kafin na yanke hukunci," Alhaji Habibu ya faɗa. Karaf Kairab ta ce, "Gaskiya baba tsoho ina bayan ka. Hajiya Iya ko ba ta so sai an yi auren nan. Wa ya san abin da Allah ya ɓoye? Ƙila dama rabo ne ya fito da Hajiya Iya tunda dama daɗi ya hana ta taƙi." Ta karasa maganar tana yi wa Hajiya Iya dariya. Dukan wasa Hajiya Iya ta kai mata cikin wasa ta ce, "Ja'ira 'yar lima, sai dai ke ki aure shi. Kin san idan na sa ubanki ya aura miki shi an yi an gama ko?" Ta ce, "Cap Hajiya Iya, kin san ba mai yiwuwa ba ne," Kairat ta faɗa. Khalid ne ya kalli ɗan tsoho ya ce, "A ashe da abokin takara ta nake tsaye ban sani ba. Cap lallai ka ce na ƙara zage dantse don kuma tsofaffin nan akwai zafafan kalamai." Gaba ɗaya wajen aka sa dariya, Hajiya Iya sallama suka yi wa Malam Musa yana ta zabga godiya da fatan sauka lafiya. Mota suka shiga suka tafi, motar police tana bayan su. Alhaji Habibu tambayar ɗan tsoho ya ƙara yi garin da yake, ba musu ya gaya mishi. Sun ɗan yi nisa da tafiya ya zaro kuɗi ya miƙa ɗan tsoho ya miƙa wa Yusuf bandir ɗin 'yan 500 ne da na 50,000. Godiya suka shiga yi masa, ya ce musu baya buƙatar godiyarsu. Hajiya Iya ta ji daɗi sosai har cikin ranta, shi yasa take ƙara alfahari da Habibu, mutum ne mai kyauta da tausayin talakawa, ba shi da ƙyashi ko kaɗan da girman kai, kamar ba shi ne yake da dukiya haka ba. Sam dukiyarsa ba ta sa shi taƙama da jiji da kai ko ganin ya fi wasu ba. Cikin zolaya Hajiya Iya ta ce wa ɗan tsoho, "To ka zura kuɗin aljihu kuma baka kawo na toshi ba." Dariya ɗan tsoho ya ganin sun mai da shi abin tsokana. Ɗan ƙaramin katin Alhaji Habibu ya ɗauko ya miƙa Yusuf ya ce, "Ga wannan katin, idan ka koma gida ka nutsu ka neme ni. Kai ma baba gashi wannan ɗan katin da ka gani, lambar waya ta ce a ciki. Duk wacce ka samu a nan ƙauyen naku in dai kun daidaita ka min magana, ka adana shi da kyau kar ya ɓata." Yusuf jiki na rawa ya sa hannu ya karɓa yana ta godiya da mamakin irin karamcin Alhaji Habibu. Cikin zuciyarsa yake faɗin, lallai ɗan adam daraja gare shi, idan ka ga mutum kar ka wulaƙanta shi, baka san baiwar da take tattare da shi ba. Tunowa da irin jarabar da suka dinga yi wa Hajiya Iya da yadda direban motarsu yake faɗan maganganu marasa daɗi akan Alhaji Habibu. Kunya ce ta kama shi yana ganin kamar kallonsa suke da abin. Tabbas Alhaji Habibu ɗa ne kamar yadda Hajiya Iya take faɗa. Cikin zuciyarsa yake faɗin, lallai tsofaffi akwai rigima. Yanzu wannan danƙwaleliyar motar mai AC ta ɗan Hajiya Iya ce, amma ta biyo wata motar haya. Kai lallai duk wanda yake tare da tsoho sai ya yi haƙuri. Sun yi tafiya mai nisa sannan aka je garin da ɗan tsoho zai sauka. Bayan ya fito daga motar sallama yake wa Hajiya Iya, ita ma duk sai ta ji ba daɗi. Lallai sabo ake wa kuka, duk sai ta ji zuciyarta ba daɗi. Jaka ta karɓa ta zuge ta ɗebo kuɗi ta ƙara wa ɗan tsoho. Cikin damuwa ɗan tsoho ya ce, "Na gode ƙwarai Hadizatu. Na tabbata alkhairi ne ya haɗa mu. Don Allah ki yafe min ko na miki laifi cikin ɗan zaman da muka yi da ke. Ni kan ba abin da kika min, idan akwai ma na yafe miki duniya da lahira. Allah ya sada mu da alherinsa."
Ƙwalla ce ta cika idon Hajiya Iya ta ce, "Na yafe maka, bare ma ni ba abin da kai mun, kar ka manta. Ka adana ɗan katin da Habibu ya baka, zai maka amfani. Allah ya jishe mu alheri. Ka gaida iyalanka gaba ɗaya." Da cikin motar sai da jikinsu ya yi sanyi, shi kansa Yusuf sai da ya ji wani iri dan sabon da suka yi na kwana 2. Sun saba ko da yaushe suna tare, su yi faɗa su yi dariya. Motar Alhaji Habibu ce ta fara tafiya, ɗan tsoho yana ɗaga masa hannu har sai da ya ga ƙullewar motar sannan ya goge 'yar ƙwallar da ta zubo masa. Jiki ya sanya ya ja ƙafa ya gangara hanyar da za ta sada shi da gida. Jigum suka yi cikin motar, ba mai cewa kowa uffam. Sun lura Hajiya Iya ta yi kewar ɗan tsoho sosai. Su kansu Fatima da ɗan zuwan su lura tsohon na da barkwanci da abin dariya. Tafiya suka yi mai nisa sannan suka shigo cikin gari. A daidai kurna babban layi Yusuf ya ce zai sauka, cikin kewa yake cewa Hajiya Iya, "Iya, ni ma dai ki yafe ni, kin san zaman tare sai ka ɓata wa mutum baka sani ba. Ki yi haƙuri da abubuwan da suka gabata, zamana da ke na ɗauki darasi iri-iri. Na gode ƙwarai Alhaji, Allah ya saka da alkhairi." Hajiya Iya ta jikinta ya sanyi ta ce, "Haba yaran nan, ni ba abin da kai min, ka san zama da tsoho sai haƙuri. Allah ya yafe mana gaba ɗaya." Ana zuwa bakin gadar babban layi Alhaji Habibu ya fakin, Yusuf ya fito. Godiya yake ta wa Alhaji Habibu har motar su ta wuce, ido ya zira wa motar har ta ɓace sannan ya hau gadar babban layi ya wuce gida. A can police station kuwa duk duka izaya iri-iri ba wacce ba a yi wa Sarari ba. Sun sha wuya matuƙa, sun galabaita. A yau da safe dama kafin Alhaji Habibu ya kira DPO har ya yanke shawarar miƙa su Bompai don ganin an bincike su, daga baya-baya ya ji labarin ganin Hajiya Iya ya fasa. Tashar da Alhaji Habibu ya biyo a bakin titi ya fakin motar sai tsallaka. Bayan sun gaisa da DPO, Alhaji Habibu ya sa aka fito masa da su Sarari. Kallon tsaf Alhaji Habibu ya musu cikin takaici ya ce, "Da Allah ku gaya min ribar abin da kuka tsinta a cikin wannan halaye da kuka tarkata wa kanku. Ina ribar shaye-shayen naku, ina kuma ribar satar da kuke yi? Ko fa matasa ne kuma da sauran shekaru a gaba. Me yasa ba za ku mori ƙuruciyarku ta hanyar neman ilimi da neman na halak ɗinku ba? Kuna ganin wannan hanya ce mai ɓullewa? A tunaninku al'umma za su yi alfahari da ku ko kuma addinin Musulunci ne zai yi alfahari da ku? Duk ba ma wannan ba. Kuna ganin iyayen da suka haife ku za su yi alfahari da ku a matsayinku na 'yan shaye-shaye ko masu satar kayan wani? Shin ku ba kwa fatan ku yi aure ku ajiye taku zuri'ar? Yanzu ku da za ku so a dinga cewa ai uban wance ɓarawo ne ko uban wane ɓarawo ne? Me wa gari zai waya? Ku gaya min tsakaninku da Allah, yanzu za ku so 'ya'yanku su taso su ga kuna cikin wannan mummunan hali?" Su Sarari shiru suka yi da irin tambayoyin da Alhaji Habibu yake musu, sai dai jikinsu ya yi sanyi suna jin ba daidai ba. Wata tambayar ya ƙara jefo musu. "Yanzu kuna ganin kun yi wa iyayenku adalci kenan da irin ɗawainiyar ku da suka sha kuna yara, sakayyar baƙin cikin da za ku musu kenan?" Wannan karan a sanye suka amsa da a'a, suna sunkuyar da kai ƙasa. Alhaji Habibu zai ci gaba da magana Sarkin Jagwal ya katse shi ya ce, "Don Allah ka dube mu da idanun rahama, tsakanina da Allah zan gaya maka wannan maganar. Wallahi na yi nadamar duk abubuwan da na aikata a baya, amma wallahi ban san inda tsohuwar nan take ba. Na san dai na ɗauki wayar, amma wallahi ko Ƙur'ani zan iya dafawa akan ban san inda take ba." Murmushin takaici Alhaji Habibu ya sannan ya ce, "Ai abin da ya sa na tara ku kenan nake muku waɗannan maganganun. An gano inda take yanzu haka ma tana cikin motata. Na tara ku ne ina muku magana illar halayen da kuke aikatawa. Yanzu wannan dattijuwar misali da ba a ganta ba, kuna ganin hukuma za ta ƙyale ku? Ko da kuwa za ku dawwama kuna rantse musu akan ba ku san inda take ba. Kun ga da a banza za a je a kashe ku ko kuma ku yi ta zaman gidan yari, ko ba a kashe ku ba aka yi muku ɗaurin rai da rai, ai an yi muku mutuwar tsaye. Me mutuwar tsaye? An raba ku da iyayenku da 'yan uwanku da kowa naku, ba ku da 'yancin kanku. Tun iyayenku da 'yan uwanku na ziyarar ku a kwana a tashi za su gaji su daina.
Za ku mutu ba aure bare ku hayayyafa. Ina mai ba ku shawara da idan bacci kuke ku farka, ku shiga cikin hankalinku, ku san me kuke ciki, ku gina rayuwarku da tubali mai ƙwari. Yanzu ina amfanin wayar da ta ɓata, da bata ƙara da ta ɓata, amma me ja muku ma gaba ɗaya ta yi da kuka sace ta. Kun gani kun shiga hali na duka, ƙasƙanci da wulaƙanci. Yanzu da ba ku ɗauka ba me zai kawo ku gurin nan? Don Allah yarana ku tashi ku nemi na kanku domin ku amfanar da al'umma baki ɗaya. Gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi a sanye Sarari ya kalli Alhaji Habibu ya zub da ƙwalla ya ce, Alhaji, na gode da irin wannan wasiyoyin naka. Allah ya maka jagora. Amma Alhaji, shekara ta 2 kenan rabona da gida. Mahaifina ya kore ni saboda shaye-shaye na da harkar daba. A shagon abokaina nake kwana waɗanda tare duk muke ɗan zuƙe-zuƙen da muka saba. Maganar gaskiya Alhaji, nasihar da ka yi mana ta sa na ji duk na tsani duk wani kayan maye. Ina neman wata alfarma a wajenka don girman Allah Alhaji. Sarari ya sa gwiwoyinsa a ƙasa ya haɗa hannuwansa roƙo. Tausayin yaran ne ya ƙara ratsa Alhaji Habibu ya kalli Sarari ya ce, faɗi buƙatarka, ina jin ka. Allah ya sa ina da ikon yi. Sarari goge ƙwallar idanunsa ya yi sannan ya ce, don girman Allah ka taimaka ka raka ni gidanmu ka sasanta ni da mahaifina. Na tabbata idan ni kaɗai na je korata zai yi, ba zai fuskance ni ba. Wannan ita ce alfarmar tawa. Ya ƙarasa magana yana kallon Alhaji Habibu. Ajiyar zuciya Alhaji Habibu ya sauke sannan ya ce, wannan ba komai ba ne, insha Allahu zan je har gidanku gurin mahaifinka kamar yadda ka buƙata. Kuma na ji daɗi matuƙar gaske, ina fata za ku yi tuba na dindindin ba tuban muzuru ba. Sarkin Jagwal ne ya fara amsawa sannan ya ce, ni ma insha Allahu na daina 'yan sace-sacen da nake, dama gidanmu ban san ina yi ba, kuma ni ma da yardar Allah na daina, ko tsinke na gani muddin ba ni na ajiye shi ba, ba zan taɓa shi ba. Sosai Alhaji Habibu ya ji daɗi a cikin zuciyarsa sannan kuma ya ƙara godiya ga Allah bisa ga silar da ya kasance na gurɓatattun mutane suka da nagari. 'Yan rubuce-rubuce aka yi ya sallami DPO suka fito shi da su Sarari. Sajiya iyar sun fara gajiya ƙarasowa suka yi wajen motar. Alhaji Habibu wani mai adaidaita sahu ya tsaida masu. Umarni ya ba mai adaidaita akan ya dinga bin sa a baya har zuwa gida. Ta yin wannan za mu dakata.